Assalamu alaikum. Daga Hausa 24 Channel. Har yanzu dai muna cikin wannan littafi mai suna In Ka Ƙi Ji Ba Ka Ƙi Gani Ba, wanda Zainab Lawan Brigade ta wallafa. In masu sauraro suna biye da mu ne, mun kwana ne inda muka ji lokacin da dama takan yi tunani da ita a wata 'yar wani attajiri ce, da yanzu ana mallaka mata motar kanta, duk wajen da zata bata da matsala, sai dai ta tuƙa ta tafi. Da yake duniya juyi juyi ce, sai gashi yau an wayi gari motar hayar ta gagari Safina, balle ina irin ƙananan motocin marasa tsada da ta raina. A yau ta ɗanɗana kuɗarta, zafin rana, wahala, tafiya kamar zata kife a hanya. To masu sauraro, a nan muka dakata, yanzu za mu ci gaba. Ku ci gaba da subscribing ɗin mu a Hausa 24 Channel. Masoya, sai kun ji mu. Ba ita ta samu mota ba sai da tayi tafiya mai nisa gaske, sannan gashi wata tsohuwar bus ita ma a cike, sai akan maleji ta zauna a matsayin ita da ta samu aka isa wajen da zata sauka. Tayi hamdala ta sauka, ta ƙarasa gida a gajiye matuƙa. Tana isa ruwa ta soma nema ta sha, sannan ta nemi na wankan don ta watsa a jikinta ta ji sanyi. Ta kuma famfo ta ga ƙaraf, ashe an ɗauke ruwa. Tana jin wani dogon tsaki ta ɗauki bokiti ta nufi ɗin ruwan, tana buɗewa ta ga nan ma babu ruwa, an riga an yi amfani da shi duka. Ta kuma jan wani tsaki, ta nemi almajirin gidan ta tura shi ya nemo mata mai ruwa, ta zauna tana jira mai ruwa, shiru shiru bai zo ba. Sai can almajirin ya dawo shi kaɗai, ya ce mata wai bai samu mai ruwa ba. Haushi ya kama ta, sake hijabi ta tafi neman mai ruwan, bata samu ba. Sai da ƙyar wani mutum ɗaya samu mai ruwa, ya mata alfarma ya bata jarka biyu. Gashi itace mace da ta samu tayi wanka ta sallaci azahar har da la'asar da lokacin ya ƙarato. Saboda tsabar gajiya ko abinci bata nemi. Ta bi hanyar gado ta kwanta. Bata jima ba da kwanciya ba suma NEPA suka ɗauke wuta. Fanka da ta daina yi, nan da nan zafi ya buƙaci ɗakin ta. Tashi ta ɗauki mafici ta shiga fifita. Takaici dai sai a haƙuri tayi da ɓaci, sabida bazata iya bacci a irin wannan yanayi ba. Nan da nan ta shiga cikin kogin tunani, wai shin meyasa talakan Najeriya yake rayuwa a cikin ƙunci? Idan haka rayuwar talaka zata cigaba da tafiya, ita tayi alƙawarin babu ita babu auren talaka, domin babu yadda za'ayi ta kuɓuce irin wannan rayuwar. Idan ba mai kuɗi ta aura ba, wanda mai kuɗi ne kurum zai fitar da ita daga irin wannan rayuwa ta rashin ruwa, rashin wuta, matsalar mai fetur, matsalar shiga motar haya da rashin abubuwan more rayuwa. Hakanan tana son kaucewa ƙananan zafin garari, don waɗannan matsalolin da ta lissafa akan talaka kawai suke ƙare, basa shafar masu hannu da shuni. Saboda gidajen su ko da an ɗauke ruwan famfo ba a rasa ruwa a tanki. Hakanan idan aka ɗauke NEPA ba a rasa inji kuma sola. Kuma idan gari ya ɗauki zafin rana suna cikin AC gida, AC a mota, AC ofis, AC. A cikin tunani ta sake jin wani tsaki, tana neman tsari da talauci. Allah wadai talauci, domin ita bata ga ranar talauci ba. Komai na duniya yana ranar sa, amma banda talauci, domin talauci baya yi wa ɗan adam rana. Talauci bai taɓa tsinana wa mutum komai ba face taskun rayuwa. Allah ya tsare mu da talauci, talauci ma irin wanda talakan Najeriya yake ciki, kuma na jin daɗin rayuwa ba shi ba sai da ya gane komai ya ji labarin wannan wace irin rayuwa ce haka. Ita dai haka rayuwar talaka take, babu ita babu rayuwar gidan talaka, domin babu abin da yafi burge a gidan talaka. Don haka zata iya ta yi ta'adawa da shi har sai tayi hannun riga da shi. Dama can Safina ta tsani talauci a rayuwarta, ba kasafai takan son raɓa talaka ba. Ta manta da arzikin da ta sha hankalin gwarin tsiya da kwanciyar hankali. Tana ganin gidansu suna ta rufin asiri, amma abin da ya faru da ita yau ya firgita ta, ya saka ta ƙara tsanar rayuwa irin talakawa sukan ciki, domin ita kanta ta tsani iyayen wasu shekararrun masu kuɗi ba ne ba. Bata tsinta kanta a cikin yanayin da ta tsinta ba, domin da tana da motar kanta ko tana da direba mai zuwa ɗauko ta, da bata sha wahalar tafiya a ƙafa ba, kuma da bata ji takaicin rasa motar haya ba.
Da wannan takaici ta kwanta, amma washegari cikin farin ciki ta farka sabida wayar Kamal ce ta tashe ta daga bacci, kuma ya faɗa mata maganganu masu daɗi. Bayan sun gaisa ciki ya mamaye zuciyarta, domin tun tafiyarsa bai kira ta a waya ba. Ganin tsirarun lambobin ƙasar waje yasa ta murmushin jin daɗi. Cikin nishaɗi tana ɗaga wayar manne a wayar a kunnenta, ta ɗan kwantar da murya tana dariya, "Hello Kamal, yaya kana lafiya?" Daga ɗayan ɓangaren ya ce, "Yaya mutanen gida? Da fatan kowa yana lafiya?" Tace, "Ƙwarai kuwa, yana nan lafiya." "Da kyau, haka ake so. Ya kike?" Tace, "Nima haka ne, sai dai tunanin ka ɗaya a cikin zuciya." Cikin jin daɗi ya ce mata, "Nima kamar yadda kike yi, nima begen ki yana nema ya narkar min da zuciya." Ta shafa kai da dariya, zuciyarta da nishaɗi. "Anya Kamal da gaske kake kana ji na ranka kamar yadda nake jin ka?" "Ina ji mana, shiyasa saka nake Allah Allah na dawo Najeriya domin na ga kyakkyawar fuskar nan taki mai cike da annuri. Ko kin san bana gajiya da kallon fuskar ki, domin ganin idonki yana sanya zuciyata cikin nishaɗi." Ta ɗan basar kamar bata ji ba, sannan tace, "Yaushe zaka dawo ne?" Yace, "Gaskiya zan ɗan kwana biyu, sabida ni kaina ban san takamaiman lokacin da zan dawo ba, amma bana jin zan daɗe sosai. Da zarar an gama abin da ya kai ni zan juyo gida, domin yanzu in half life duk inda nake zuciyata tana tare da ke. Me zan kawo miki tsaraba?" "Ban son komai, buƙata ta kawai Allah ya dawo min da kai lafiya." Ya ji daɗin addu'ar ta. Cikin murmushin farin ciki ya ce, "Ina godiya, amma dai nafi son na san abin da kike fi so." Tace, Ba damuwa, kana iya kawo min abin da ka gani ya dace da ni." Yace, "Ai da na barki komai nake ya dace da ke." "Haba haba haba dai, ba komai, ina jin Safina." Cikin dariya daga ƙarshen wayar ya ce tace, "Ai ina kake? A ina nufin dariyarki kamar busar sarewa take a kunnuwana. Zazzaƙan muryarki kuwa takan kore min dukkanin ɓacin rai, shiyasa idan kina magana bana son ki daina." Kalamansa sun jefa ta cikin nishaɗi har bata son su daina yin waya, amma daga ƙarshe dole suka yi sallama. Safina tana matuƙar murnar haɗuwarta da Kamal, sabida gayen ya haɗu da iya, gashi ya iya soyayya sosai. Kamal shi suna matuƙar burge ta, ko tunawa tayi da shi sai ta tsinci zuciyarta cikin nishaɗi da farin ciki. Duk irin wulaƙancin da korar halin da Safina take yi wa Suleiman, da farko dai bai gane inda ta dosa ba, sai da tayi tafiya tayi nisa ya ɗauki ne ya ɗauki zafi, yasa bata samu cikakken lokacin kamar ta faɗa, shiyasa yake ɗaga mata ƙafa ya rage yawan zuwa gidansu, sai lokaci lokaci yakan zo, amma ya wuce lokaci sai da su gaisa a waya. Shima daga baya sai ya daina damunta da waya, saboda duk lokacin da ya kira ta sai ta ce masa tana wani uzuri ko kuma tana nazarin wasu littattafai. Ire-iren waɗannan abubuwan ne yasa baya damuwa da waya, yakan tsara mata domin ta samu nutsuwa. Bayan yin kaɗa mata hankali akan karatunta, gwara ta nutsu ta maida hankalinsa ga da ya lura da wasu sauye-sauye a tattare da ita, har ta daina nuna masa damuwa. Ko da ya kira ta da ya ji gidansu da ƙyar ya je, duka bai damu ba, gashi kuma ta hana shi zuwa ɗauko ta daga makaranta. Tun ba su dame shi ba, yanzu sun dawo suna damun shi, domin bai san dalilin sauyin ta ba. Yanzu har ta kan wayarsa ta ɗaga dama take ɗagawa, idan bata ga dama ba sai tayi ta ringing har ta katse ba'a ɗauka ba. Wannan abun ya soma tada mai hankali, ya fara tunanin ko dai wani laifi yayi mata bisa kuskure shiyasa take son hukunta shi ta wannan hanyar. Haka me yayi zafi har zata dinga yi mai wulaƙanci? Ya iya tunaninsa har ya gaji domin ya ga abun da ya mata takan fushi da shi, don haka ya cigaba da yi mata naci ko zata sauko ta cigaba da kula shi. Yau ma ya canza. Ya kuma kira ta a waya, tayi ringing kamar baza a ɗauka ba, sai da ta kusan tsinkewa sannan aka ɗaga. "Hello," ta faɗa a hankali kuma ba a cikin daɗin rai ba. Jikin Suleiman har rawa yake yi jin muryarta, ya ce, "Safina, ya gida, ya kuma jin daɗi? Da fatan kowa lafiya?" Ta amsa a daƙile, "Eh, lafiya." Cikin sanyin jiki ya ce, "Ya na ji kamar baki gane mai magana ba?" Cike da rashin kulawa tace, "Na gane, ba Suleiman ba ne?" Yaji wani irin domin yanayin inda take magana a daƙile kamar ba da wani can take magana ba wanda takan ba baya jin daɗi ba, don haka yayi shiru yana rasa abin da zai ce. Yin shiru yayi yawa sai ta duk anyi magana ƙasa ƙasa tace, "Suleiman, ka bar ni riƙe da waya, ina fatan aikin yayi gabana." Yayi magana, "Ok, kiyi haƙuri, daman na yi kwana biyu ba mu gaisa ba, shine na bugo miki na tambaye ki lafiya." "Kar ka damu, lafiya ta ƙalau." "To ina son idan babu damuwa zan ɓullo gobe domin mu tattauna akan wata matsala da ta shirin kunno kai a tsakaninmu." "Gaskiya gobe bana nan, sai dai wani Riƙon yayi shiru sabida rashin sanin abinda yayi, domin kanshi ya ƙulle matuƙa. Ji yayi shiru sai kawai ta kashe wayar bayan tace sai anjima ko. Ya kalli wayar da ta barshi a riƙe da ita, a jikin shi yayi sanyi sosai. Yau shi Safina take haka bai har ya kai ƙarshe mai wuya, ita da Abba bata son suna waye yayi sallama a lokacin da zata je hirar zancen bata gaji da irin jin muryar ta. Menene yake faruwa tsakanin sa da Safina? Ya so ya yakice komai daga zuciyarsa don a bar ya janyo masa damuwa, amma ya kasa. Haka kuma ya so ya mata uzuri don kar ya ga laifin ta, amma haka bai samu ba, domin zargin da dama ya shiga zuciyarta, har yana zargin akwai abinda ke shirin faruwa, shiyasa Safina take masa abinda ta ga dama. Washe gari tun ƙarfe ƙarfin hali yake yi, amma yana nanata rashin damuwar take wucewa, har kawo mishi abinci ya sa a gaba yana shirin ci, amma da ya tuno Safina da abinda ya faru tsakanin su, nan da nan ya ji abin daga ranshi, ya tura kwanon gefe saboda tsabar damuwa. Ji yayi ya koma ya gundure shi. A yanzu babu abinda yake so kamar ya san taƙamaiman abinda ya haddasa wa haɗa shi da Safina take yi mai wulaƙanci haka. In banda wulaƙanci, ta yaya za a ce waya mata ne ma ta gagari tsakanin su? Bayan ta riga ta saba masa, kullum sai sun ji muryar juna, kuma sun ɗau tsawon lokaci suna hira har bata son wani abu ya katse su. Nan yake wannan tunani ya ɗarsu a zuciyar karatu Safina na neman ya zama barista tsakanin su. Shi yana murna ya samar mata admission domin koyon da ilimi da al'umma za su amfana da shi. Ita kuma tana neman yin amfani da damar ta watsa hanyar daban. Nan take ya yanke shawarar zuwa gidan Safina domin jin dalilin da yasa take mashi wannan abu. Ana idar da sallar magariba ya tafi unguwar su Safina. Yana isar ƙofar gidan ya samu wani almajiri ya tura ya kira ta. Kai tsaye ya shiga cikin gidan, cikin sa'a ita ya soma tararwa a bakin ƙofa tana wanke hannu. Bayan yayi sallama ya ce wai ana kiran Safina a waje. Ga alamar yaron bai san ita ce ba, tace masa jeka ka wanene. Ya fita ya dawo ya ce mata wai Suleiman ne. Cikin wata irin matsatsiyar tsaki tace kace masa bata nan, ta tafi unguwa. Da yake ta gane almajirin bai san ta ba ne, yaron ya ce ya koma ya faɗa wa Suleiman. Bai ji daɗin rashin samun ta ba, ya jima ƙofar gidan jijjige a mace yana shirin ya jiyo kamar muryarta a soro tana magana da wasu yara, duk da ya ga muryarta ce, domin ko a mafarki bazata ɓace masa ba. Duk da haka sai yake waswasi san zuciyarsa taƙi aminta Safina ce. Ya kauda zargin daga ranshi domin ya tabbatar babu wanda zai masa ƙarya a gidan su Safina, sai dai ko muryar Fatima ko Naja'atu ya ji, amma ba maganar Safina ba. Ita kuwa tunda ta shaidawa almajirin bata nan, sai ta leƙa soron ta ji aiken yaron maƙocinsu ya duba ko Suleiman ya tafi. Sannan cikin sauri taje ta kashe wayarta don kada ya dame ta da kira. Suleiman kuwa da ya gaji da watsewa sai ya tafi masallaci da ke layin don ya bi jam'in sallar isha'i. Dangi ya sake dawowa ƙofar gidan Safina domin ya ji ko ta dawo, amma ya tura aka ce bata dawo ba. Sai ya zauna jiran dawowarta, yana ta dube-duben hanya ya ga ta ina zata ɓullo, amma har ƙarshen goman dare shiru, bai ga dawowarta ba. Haka karanci ya gangada akan ɗaki dakalin gidan su Safina da ya ga bata da niyyar dawowa, dole ya hau mashin ɗin shi ya tafi gidan su, zuciyarsa cike da tunani. Ita kuwa Safina ina ta tafi take har ta goman dare bata dawo ba. Ko dai ace zata kwana a nan, ya yanke shawarar gobe zai sake dawowa, wataƙila ya same ta. Don wannan shawarar ya kwanta bacci. Washe gari bayan bai yi ƙasa a gwiwa ba, magariba tana yi ya sake komawa gidan Safina. Nan ma da ya aika yaro ya dawo ya ce masa bata nan, ya sake maida yaro ina ta tafi. Jim kaɗan yaron ya ɗan ya ce wai ai ta tafi gidan ƴar uwarta Rahama. Suleiman ya gyaɗa kai yayin da inda ya zo za ragowar canjin da ke aljihun ya saka almajirin yaron. Nan take ya zaro waya ya kira lambar Safina, amma a haushi sai ya ji a kashe take. Can da yayi ya bi ta tunda ya san gidan Rahama. Bugun babur ya nufi gidan Rahama. Daga soro ya tsaya ya sallama. Rahama da kanta ta amsa. Leƙo da ta gan shi tayi masa jagora har cikin gida, tana ta faman haba Suleiman, ya kai tsaya soro kamar wani baƙo, shiga mana. Bayan ta kai falo suka gaisa, ya tambayi lafiyar mai gida, tace masa yana nan lafiya, yanzu ya tafi siyo mata ice cream, taje ta kawo masa abinci da lemo. Ko soma ci bai ba ya soma tambayar ta wadda mutuniyar bazata zo ba. Tace gaskiya bata zo ba domin ta kwana biyu rabonta da gidan nan. Suleiman cikin mamaki Tace ni na yi mamaki da kika ce bata zo ba, domin daga gidanku nake kuma aka tabbatar min gidanki ta zo. Rahama tace kaga kuma bata zo ba, amma kaɗan ko tana hanya, tunda daga gida aka faɗa min. Da ba don kar in yi gardama ba sai na ce maka Safina bata zuwa gidan nan da daddare. Hasali ma 'ya'yan gidanmu basa zuwa ko ina da daddare. Suleiman yayi shiru domin bashi da ta cewa saboda Rahama bazata yi masa ƙarya ba. Ji yayi shiru yace ta. Bari na kira ta na ji tana ina. Nan take ya kira wayarta taji a kashe. Ganin duk ya damu ta shiga kwantar masa da hankali. Insha Allahu zan ji da kaina na ji dalilin da yasa take rufe wayar. Suleiman dai yayi sallama da ita don jikinsa a sanyaye, ranshi yayi tsananin ɓaci don bai da yasa Safina ta koyi ƙarya da yaudara wanda a da ba halinta ba ne ba. Yanzu ya tabbatar ba daga gidansu aka ce ta tafi gidan su Rahama ba, ita ce kurum ta shirya wannan ƙarya. A haka ya isa gida zuciyarshi cike da babu daɗi. Bayan kwana 2 sai ya kira wayarta, cikin sa'a kuwa ta ɗauka suka gaisa ko ba yabo babu fallasa. Can ya ji hayaniya a kusa da ita yace Safina, hayaniyar me nake ji haka? Tace masa hayaniya ƙanana ne, kasan yanzu duk suna gida muna hira. Yace ya kamata ɗin ki keɓe nesa da su domin mu samu damar tattaunawa a nutse. Tace haba Suleiman, menene yake damun ka bayan kasan duk mutanen da nake tare da su ƴan gidanmu babu baƙo, kasan suma sun san ka, shine kuma dan zan amsa wayarka sai na fita daga cikin su na keɓe kaina. Haba Safina, amma dai komai yana buƙatar sirri. Tace dakata malam, gaskiya bazan iya tashi daga cikin jama'a ba domin ba wani abun da zan iya faɗa ba. Idan bazaka faɗa min magana cikin ba sai dai ka haƙura da ka buga min wani lokacin. Suleiman yayi shiru kamar ruwa ya cinye shi domin abu na ta shallake tunanin tayi tsaki kawai ta kashe wayar. A nan ya ƙara tabbatar lallai akwai matsala tsakanin su da Safina, don a da bata iya amsa wayarsa a gaban jama'a. Duk lokacin da ya kira ta a waya sai ta keɓe suka tattauna. Nan take Suleiman ya yanke shawarar bari ta huce sai ya sake kiranta. Basu ɗauki lokaci mai tsawo ba kuma aka yi bai neme ta ba sai da aka ɗauki tsawon sati 4 nan yayi shirin ziyartar ta daidaitaci ranar Asabar da yamma saboda ya san babu makaranta. Dole ya same ta a gida, yana ta isa ƙofar gidan faka mashin ɗinsa ya tura wa yarinya tayi mishi sallama da Safina. Tana shiga gidan sai ga Naja'atu ta fito, ta ƙaraso cikin fara'a suka gaisa, sannan tace kaɗan jira kaɗan tana zuwa domin yanzu na ga ta fito daga wanka ko shiryawa bata yi ba. Yace shikenan, babu damuwa. Duk sai ta kalame ta fita ina jiran ta. Safina shiru bata fito ba sai da ta ɓata lokaci don kawai ya ga matsayinsa. Amma sam shi bai ji haushi ba. Ya ke Naja'atu ta tsaya a wajen suna ta hira sai Safina ta kammala yankwanarta sannan ta fito. Ita kuma Naja'atu ta shiga gida. Bayan sun gaisa tace Safina, kwana biyu ganin ki yayi wuya. Ta kau da kai, ai ba mamaki ba ne sabida uzururruka sunyi yawa, jama'a yawa. Yace ƙwarai haka ne, amma duk da haka idan zaki min adalci ƴar gaisuwa a waya ai bazata gagari ba a tsakanin mu, sabida na ga abubuwa da dama suna faruwa, gaskiya bana jin daɗin su. Safina banza da shi har kamar ba da ita yake magana ba. Ta share ta sake ɓata hirar su kuma daɗi yake ji ganin ta sakar masa fuska. Ya cigaba da janta da hira, ganin hirar zata yi tsayi tace ni fa na fito mu gaisa ne sabida ina da uzuri, kasan ranakun weekend ba'a rabuwa da abubuwa yau ma bikin wata ƙawata za mu je har na riga na shirya. Nan da nan gaban faɗi domin yana lura abin nata ba na ƙari ba ne, kullum tana da abin da ya kuma kullum saboda abu zata ɓullo. Shi yana shirin zai yi mata bayanin maƙasudin zuwan shi sai ga ƙawarta Nafisa an sauke ta a wata dalleliyar mota, kai tsaye wajen su ta nufo ta gaida su kaɗan kaɗan tana kallon yadda take jikinsa. Haƙiƙa gaskiya Suleiman ya tsani Nafisa kuma baya son ƙawancen su da Safina, don dai babu yadda zai yi ne, kamar daman jira take yi ta zo. Nafisa ta kalle tace masa sai dai fa kayi haƙuri ka dawo wani lokacin, kasan na faɗa maka ga gidan biki za mu. Duk da bai ji daɗi ba amma ya kanne shi kenan, babu komai sai kun dawo. Cikin sheƙenciya suka haɗa baki a sauka lafiya. Yana barin wajen suka tafa suka sheƙe da dariya. Wahalalle kawai, inji Safina. Nafisa tace ashe har yanzu bai ƙyale ki ba? Rabu da ɗan wahala, sai korar kare nake masa amma yanzu ya ƙi ganewa, wai sai naɗa cewa yake in dai nice ya gamu da wulaƙanci kenan har sai ya gaji ya kori kanshi da kanshi. Nafisa tace gaskiya ya cika naci da yawa, gwara kiyi sallama shi a huta domin sam ba irin Ajin mu ba ne. Duba suturar da ke jikinsa, duk inda aka haɗa ba zata iya sayan da koda takalmin ki ba. Safina ta taɓa baki. Na so tafka babban kuskure a lokacin da nake tunanin zan iya auren shi. A da a ɗakin auren shi da idan rugurguza rayuwarki, sabida yanzu da kuna nan kamar almajirai, balle yanzu da bashi da aikin yi. Haka kawai kike bikin soyayyar talaka. Yadda kike haɗu ɗin nan, bana ƙaddaran zan auri ɗan gwamna ko ɗan minista. Ga baki da kyau, ga wayewa, kuma ga babban gari kina karatu. Ke dai bari Nafisa, shiyasa nake son na auri Kamal, domin zan yi auren kece raini, zan fi son ganin kowa ya sani. Ranar bata sake bin ta kan bin kiranta a waya ba saboda daman neman silar rabuwa shi take. Shi kuma Suleiman yana can cikin tsananin ɓacin rai, haka ya kasance rashin jin daɗin abin da Safina take masa. Rabu da ita na ɗan lokaci domin ya bata dama ko zata yi nazari ta gane rashin kyautawarta, ta gano bai cancanta wulaƙancin daga gare shi ba. Ana cikin haka Kamal ya dawo daga Ingila, kwanan su ɗaya da dawowa ya dawo wa Safina ziyara. Ta riƙe murna sam ta kasa zaune ta tsaye domin shi ya riƙe don ganin ta, sabida ya daɗe bai ganta ba, don haka duk suka cikin ɗokin su. Nan da nan ta zagaye shi da abubuwan ci da suka shiga hira cikin kulawa. Gaskiya na yi kewarka da yawa, ji nake yi kamar na zama tsuntsuwa na bi ka. Yace haba ke ɗanwa, ko da yake taki zuciya kawai kika sani. Tace Ingila, da fatan ka dawo lafiya. Yes, na baro Ingila lafiya kuma na iso gida cikin ƙoshin lafiya. Madalla, haka nake fata. Ya sake duban ta yana murmushi, kin san wani abu? A'a, sai ka faɗa. Kwata-kwata ban ji daɗin wannan tafiyar, ban samu nutsuwa ba saboda tsabar tunanin ki. Kullum bana cikin sukuni, na gaza cin na sha, bare kuma bacci saboda tsabar begen. Sai fa yanzu da na dawo na ɗora idona akan kyakkyawar fuskar ki mai cike da annuri. Ba ƙaramin daɗin maganar tayi masa ba, cikin jin kunya ta rufe fuskar ta da gyalenta tace kai kenan da zaka iya siffanta halin da ka shiga, ni kuma duk kurkuwa sai da nace na tsinci kaina cikin wani irin yanayi, ko kuma nace shiga wani tafki wanda bani da ƙarfin da zan iya fidda kaina. A yanzu burina kawai bai wuce na san wasu daga cikin halayen da ɗabi'unka, kuma na san wasu rayukan kamar abubuwan da suka burge ka da waɗanda suke ɓata maka rai, wanda nake so da waɗanda bana so. Cikin murna murmushi yace abu mafi sauƙi kenan, domin ni ko a mafarki ko a mafarka ke ko cikin duhu ko haske, idan aka tambaye ni me nafi so, zan ce Safinatu, domin a yanzu kece wacce wutar son ta ke ruruwa a zuciyata har nake neman manta komai. Safina cike da annashuwa ta ɗan yi murmushi sabida hirar yau tafi koyaushe daɗi. Baƙinta sun kwana suna hira har bata fatan abinda zai katse musu hira. Cikin shagwaɓa tace masa a tura maganar wasa da gaske, ina son na san abinda yafi ɓata maka rai. Yace gani Safina a cikin damuwa da rashin sukuni shine yake ɓata min rai. A kullum ina son ganin ki cikin nishaɗi da walwala, gashi ya maida ni abin wasa. Tace shikenan, mu koma batun abinci. Wane irin abinci kafi so? Ya ɗaga yana ɗaga matuƙar son girke-girken gargajiya, amma yanzu sai wanda Safina ta zaɓar min. Sun daɗe sai wajen ƙarfe 9 suka yi sallama saboda su lallai ƙannen shi sun tayi mishi waya wai ta raka shi bakin mota, tana cike da alfarma irin son da Kamal yake mata, saboda yadda ya tsallake kowa yace ita yake so, alhalin akwai waɗanda suka fita kyau, suka fita ilimi, suka fita nasaba, komai, ƴan attajirai, amma duka ya tsallake su ya zo wurinta. Wannan ƙara mata alfarma yana daɗa fasa mata kai. Ita da kanta ta buɗe masa mota ya shiga ya zauna, ya dube ta yana murmushi irin murmushin da zata daɗe tana tunawa da shi. Yace mata wai yanzu tafiya zan yi na barki? Ummi ita ma tace masa kana da zaɓi ne? Ya langwaɓa kai yace a'a, sai dai haƙuri har zuwa lokacin da burin zuciyata zai cika. Ya ɗauko manyan ledoji guda biyu ya miƙa mata. Safina uwar ladabi, ƙarya har da rusunawa ta karɓa tana godiya. Suka yi sallama, ya ja mota tana ɗaga masa hannu cike da shaƙuwa. Ashe duk abinda ake yi akan idon Suleiman bata san da zuwan shi ba, sai bai daɗe da zuwa ba yana yunƙurin aikawa a kira ta, kawai idon shi ya hango sun tafi daga sitting room ita da wani haɗaɗɗen matashi sun jera ƙafafu, tana ta dariya tana ta fara'a. Da ganin ta an ga wadda take cikin farin ciki. Take ta ƙara wanda take so suka tsaya a cikin tsaleliyar motar Kamal. Babu.
Kamar baza su rabu ba. Matuƙar mamaki ne ya kama Suleiman, domin sai yau yaga zahirin abinda yasa Safina take wulaƙanta shi, wato tana son nuna masa asalin alhalin kalarsu ta 'yan mata. Ta zo zata shiga gida ya tsara mata hanya, ta waigo a razane sosai, nan da nan wata irin matsananciyar kunya ta lulluɓe ta, domin tabbas ya gansu tare da Kamal, sai ta wayan borin kunya suka yi ciko kai suna kallon juna. Shi ya fara magana, "Yanzu abinda zaki min kenan? Ashe a tsakanin mu akwai cin amana? Ashe sabida kin samu wani shiyasa kike wulaƙanta ni da rashin kula ni? Ni a tunani na hakan da kika yi min baki min adalci ba, tunda akwai alƙawarin aure tsakanin mu. Ko kin sabon saurayi bai kamata ki canza matsayina daga zuciyarki ba. Ashe sabida shi kike min kame kame, kina wani kwane kwane, kika daina saurara ta. Yanzu Safina kina ganin kin kyauta kenan?" Ya ƙarasa faɗan cikin wata irin muryar shi tana rawa, wata irin kunya kanta da kanta ta kama ta, amma cikin borin kunya ta ɗaga masa hannu. "Dakata Suleiman, ba zai yiwu ba ka zo har ƙofar gidanmu kana ci mun fuska ba kawai da mutum sai ka ce saurayi na, ba za ka tsaya ka bincika ka ji alaƙata da shi ba sai ka ce wani mijina. Ko aure na kai in ce kaima aure kake yi kasa kuma duk wajen da mace take dole samari su rinƙa bibiyar ta. Ita ai allura cikin ruwa ce, mai rabo yakan ɗauka." Ya gyaɗa kansa. To masu sauraro, a nan zamu dakata, sai ku saurare mu a shiri na gaba. Ku ci gaba da subscribing ɗin mu a Hausa 24 Channel. Masoya, sai kun ji mu.